Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana. Fatan ‘yan uwa suna cikin ƙoshin lafiya. To muna yi muku fatan alkhairi. Barkanmu da wannan rana. Insha Allahu ‘yan uwa, alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum muna ɗauke da wani sirri mai matuƙar amfani wanda ‘yan uwa tabbas za ku ji daɗin shi matuƙar gaske. Sirri ne wanda ya haɗa sirrika guda biyu wanda za mu sakar muku insha Allahu yanzu domin ku ji shi kuma ku yi amfani da shi insha Allahu. Tabbas za ku ji daɗin wannan sirri da za mu sakar muku guda biyu. Na farko sirri mun faɗa akan cewa kamar wani irin aiki ne wato ainihin kake nema, ma'ana kana neman wani aiki ne ko kuma wani abu daban. Sai kuma wato ainihin ɓangaren idan ya kasance gurin da kuke ana yawan kaman gobara tana yawan tashi ko wuta tana yawan tashi, to nan ma ga maganin mun zo muku da shi bi'iznillahi. To wannan kenan. Kafin mu shiga cikin sirrin ‘yan uwa, kamar yadda muke faɗa a kullum, idan ya kasance zuwanka ne wannan gida na Asraru TV NG, to muna yi muku barka da zuwa wannan gida. Kada ku manta da ku daure ku danna mana wannan alama ta ja, ku danna ƙararrawa ta sama kenan, da zarar mun ɗora sabon sirri insha Allahu zai shigo muku wayanku ko zai shigo miki wayanki. Ku daure ku tura ‘yan uwa al'umma domin su amfana da wannan sirri. Yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Wanda kuma ya kasance tsoho ne a gidan nan, to muna yi mishi barka da wannan rana. To mu shiga cikin sirrin kai tsaye yadda za mu faɗa muku domin ku yi amfani da wannan sirri insha Allahu. To shi wannan sirri na farko kwana 3 ake yi ana yin shi. Na farko wato ainihin wanda za mu baka akan cewa kamar yadda muka ce wani irin aiki kake nema, ma'ana baka samu aiki ba ko kuma wani abu kake nema baka samu ba, to ka yi wannan sirri. To shi ne za mu faɗa muku, za mu faɗa maka yadda za ka yi ko kuma yadda za ki wannan sirri domin a samu abin da aikin da ake so. Kowane irin aiki mutum yake nema bai samu wannan aikin ba, ma'ana kana misali kana wani karatu ne ko kuma ka yi karatun boko ne har yanzu kana zaune amma baka sami wani aiki ba, ka kai wani matsayin da ya kamata ka yi aiki, babban aiki, amma ya kasance kana zaune kai ba a ɗauke ka ba, ko wata takarda kake nema to amma takardar ta kasance baka samu ba, to duk za ka iya akan wannan aiki dan dai ka ga ka samu wannan abu da kake so insha Allah. Ko takarda kake so a baka ko kuma wato ainihin ɓangaren kamar ma'ana wani aiki kake so akan kamar ɓangaren aure haka, ko kuma wani aiki kake so kaga an ɗauke ka, duk dai wani abu wanda kake so in dai wato ainihin aiki ne, to insha Allahu za ka samu wannan buƙata. Ko kuma wani abu wanda kake so insha Allahu za ka samu wannan abu wanda kake nema a gurin wani naka kenan insha Allahu. To wannan kenan. To ‘yan uwa sai a daure a yi wannan sirri da za mu faɗa muku domin a yi amfani da shi insha Allahu. To da farko yadda za ka yi, kwana 3 za a yi ana yin wannan sirri. To abin da za a yi farko shine za ka je kamar ka siyo dawa. Idan ka siyo dawa ko kuma ka je gurin wanda yake sayar da dawa, ina fatan dai kun san dawa. To ban san sunanta bayan hakan ba. Dawa dai wacce ake za ka ga ana yawan yin tuwo da ita, wato ainihin ‘yar uwar masara, dawa da masara da gero. To muna ita dawar da ita muke magana a kai, dawa. To amma dawar da ake magana a kai fara. Kun ga wato ainihin akwai ja akwai kuma fara. To farar ita za ka samu. Idan ka je kamar gurin mai sai da dawar, to ana so ka saka hannunka guda biyu na dama da na hagu a cikin masarar nan, ko kuma ka siyo sai mu faɗa maka yadda za ka yi amfani da shi. Idan ya kasance dai ko kana da dawa ma a gida, to ka sa hannunka duka guda biyu ka kamfato, ma'ana ka ɗebo ka ciko hannunka sai ka zuba a cikin wani abun daban. Kaga ɗebowa ɗaya kenan. Hannunka biyu duka za ka haɗa su a haɗe. To sai kuma abu na biyu, sai kuma na biyu za ka ƙara yin haka, sai ka ɗebo irin kamar ɗiba guda uku.
Za ka yi da hannunka guda biyu. Ɗiba uku za ka yi da hannunka guda biyu a tare, sai ka zuba a cikin wani abun daban. Idan ka zuba shi a cikin wani abun daban, to abin da ake so shine za ka zo ka yi wannan, ka yi wuridin wannan aya Alam Nashrah. Za ka karanta Alam Nashrah. Kana yi duk idan kai ƙafa ɗaya sai ka dinga tofawa a cikin wannan dawar kenan. Za ka iya yi kai kaɗai, za kuma ka iya yi wato ainihin ku haɗa jama'a, a haɗa mutane. Wannan ya yi wato ainihin 100, wannan ya yi 100, wannan ya yi 100, wannan ya yi 100. Ana so a yi Alam Nashrah ƙafa 1000 ake so a yi. Ƙafa 1000 ake so a yi. Ba wai kai kaɗai za ka iya yi ba, a'a, za ka iya haɗa mutane ko ma guda nawa ne. To a yi ƙafa 1000, duk idan aka yi ƙafa ɗaya sai a tofa, ko kuma duk idan aka yi ƙafa 10 sai a tofa. Haka za a yi. Duk idan aka yi ƙafa 10 sai a tofa, ko kuma duk idan aka yi ƙafa ɗaya sai a tofa. To haka za a dinga yi duk yanda ka yi, ko kuma in kai ƙafa ɗaya kawai sai a tofa. To haka mutum zai dinga yi. Insha Allahu ku sa ta a gabanku ku yi wannan aikin. Kuna karanta Alam Nashrah kuna tofawa, ko kuma kana karantawa kana tofawa. Ana so a yi ne adadin ƙafa 1000 ake so a yi. Idan an yi an gama, to abin da ake so ka ɗauki wannan wato ainihin ita abin da ka yi karanta mata, ita dawan nan kenan, farar dawan nan kenan, ka ɗauke ta za ka je bayan gari, wato ainihin dawa can bayan garinku, ka je ka samu gidan tururuwa. Idan ka samu gidan tururuwa, to sai ka zuba wato ainihin wannan dawar nan a sama. Dawar nan za ka zuba ta a sama. Abin da ya sa kuka ji mun ce a zuba a kan gidan tururuwa shine wasu ba sa ganewa. Saboda wani yana ɗaukan irin waɗannan kaman idan ka ce a je a zuba a kan gidan tururuwa kaman wani abu ne daban haka. To ku gane cewa tururuwa, idan ba ku manta ba, ita ma wato ainihin jinsi ce daga cikin jinsin da Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya halicce ta. To yanda take, yanda ɗan adam yake rayuwa, to haka ita ma take yin rayuwa. Ita ma dabba ce. To wai wannan bayan wanda kuka yi kamar kun ba da sadaka ne, kun taimake ta, kamar kun yi sadaka ne. Yanzu tururuwar da za su ɗauki waɗannan dawan da kuka zuba, kai da kanka ba za ka, idan aka ce ka ƙirga wannan dawar ba za ka iya ba. To tana da yawa. To duk tururuwan da ta ɗauka, to ka yi sadaka ne. To kamar tururuwa nawa za su ɗauki wannan dawar a ganinka? To kamar sadaka ne fa ake idan ka ji an ce a je a zuba ko gero ko dawa, to kamar sadaka ake. Yanzu wa za ka je ka bashi, ka ɗauki dawa ɗaya, ƙwalli ɗayanta ka bashi ka ce sadaka, ya ce ka raina mashi wayo. To amma idan ka je ka ba wa abubuwan da suke so, in ka je ka ba akuya za ta cinye duka. Amma idan ka je ka ba wa kamar tururuwa, kowacce za ta ɗauki guda ɗaya. To kaga kenan tururuwa nawa ka ba wa sadaka, ka gani ka taimake su, ka ba su sadaka. To haka za ka dinga yi, gobe ma sai ka zo ka yi irin abin da ka yi yau, ka je ka ƙara zuba musu. To haka za ka yi sai ka yi kwana 3. Idan ka gama, bi iznillahi bukatunka za su biya insha Allahu. To sai kuma wato ainihin sirri na biyu shine wanda na ce muku za ka rubuta wannan hatimi da na ɗora muku na ƙasan Alam Nashrah ɗin nan, za ka rubuta shi a jikin takarda. Idan ka rubuta shi a jikin takarda, to za ka nannaɗe shi, za ka rubuta shi ƙafa ɗayan nan haka. To duk idan shago kake so ka saka ko gida ko kuma wani guri wanda kake ganin gobara za ta tashi, to sai ka sa, ko kuma ka maƙala ko kuma a cikin mota. To insha Allahu in dai an maƙala wannan abu, an sa abun nan a guri, wannan hatimi, to bi iznillahi gobara ba za ta tashi a wannan gurin ba insha Allahu. To wannan shine sirrin da muka kawo muku kenan a yau. Sirrin da muka faɗa muku na farko hakan za ka yi shi insha Allah, kwana 3 za ka yi insha Allahu bukatunka za su biya. Ka dinga kamfato wannan dawon kana zuba a gidan tururuwa, ba wai wani abu ne daban ba, sadaka kake yi. Saboda tana buƙata ne abin da ka zuba mata. To kaman ka ba da sadaka ga wata dabba kenan, ba wai wani abu ne daban ba insha Allah. Idan ka gane za ka iya fahimtar me muke so mu faɗa. Kamar sadaka ka bayar ne. Wannan kenan. A nan za mu tsaya da wannan sirri, sai kuma ku jira mu kuma wani sirri za mu kawo muku nan gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mun gode sosai, sai anjima.